العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، من دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باحث والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da haɗuwa a yau Asabar 12 ga watan Rajab shekara ta 1425 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine dace da 28 ga watan 8 shekara ta 2004 miladiya, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 58. Za mu tashi babul khawf, babun da yake magana akan jin tsoro. Haka malam ya faɗa al-khawf kawai yayi shiru, ma'ana jin tsoro. Amma idan an ce jin tsoro ana nufin jin tsoron Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Jin tsoron Ubangiji na nufin jin tsoron azabarsa da ukubarsa da kuma fushinsa. قال الله تعالى: وإياي فارهبون. وقال تعالى: إن بطش ربك لشديد. وقال تعالى: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود وما نؤخره إلا لأجل معدود يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق. وقال تعالى: ويحذركم الله نفسه. وقال تعالى: يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. وقال تعالى: ولمن خاف مقام ربه جنتان. وقال تعالى: وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. والآيات في الباب كثيرة جدا معلومات، والغرض الإشارة إلى بعضها وقد حصل. الإمام النووي الله بكرة da gafara ya buɗe wannan babi da wannan adadi na ayoyi, ya kuma ce ayoyi a wannan babi na jin tsoron Allah adadin suna da yawa kuma sanannu ne. Babban abin da ya nufata da kawo wannan adadi na ayoyi shine ishara zuwa ga cewa dai lalle a taska ta Alkur'ani mai girma akwai tarin ayoyi da suke kiran mutane bisa ga jin tsoron Ubangiji ta hanyar salon magana daban-daban. Allah ce wa iya ya farhabun, ya zuwa gare ni ne kadai ku tsorace ni. Kuma Ubangiji ce inna batasha rabbika lakabir, lalle damkar Ubangijinka tana da tsanani. Lafazin al-baqtu shine al-akhdhu bi quwwa, kama abu da ƙarfi ta yadda ba zai iya kwacewa ba. To rukun Ubangijinka idan ya tashi damkar bawa, to riko ne wanda yake mai tsanani. Da haka yake fa yawma idhin la yu'adhibu 'adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. A yinin ranar tashin kiyama ba mai azaba irin azaba ta Ubangiji, sannan kuma babu mai ɗauri irin ɗauri na Ubangiji. Wa qala ta'ala wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha al-qura wa hiya zalima. Kamar haka ne yadda ya gabata a baya din, rukun Ubangijinka yake lokacin da ya so riƙar wata alƙarya da azaba wa hiya zalima, alhali ita wannan alƙarya din tana azzalima. Duk gari, duk daula, duk alƙaryar da ta kafirce ma Ubangiji, Ta yi shirka a madadin tauhidi, ta yi kafirci a madadin imani, ta kangare, ta butulce a madadin godiya, ta yi sako a madadin da'a, to rukun da Ubangiji ta'ala ke wa wannan al'umma alhalin tana azzalimar al'umma riko ne mai tsanani. Inna akhdahu alimun shadid. Lalle rikon sa mai radadi ne sannan mai tsanani ne. Wannan ayoyi sun zo bayan kissoshi na annabawa da Allah ya labarta mana cikin suratul Hud, wanda ya fara da kissar Annabi Nuhu alaihi salam, bayan an gama kawo kissar Annabi Hud, bayan an gama kawo kissar Annabi Salih, bayan an kammala aka dan shiga kissar Annabi Ibrahim tare da Annabi Lutu a hadar juna, sannan kissar Annabi Shu'aibu alaihi salam da aka tura birnin Madian. Kowane al'umma da irin abin da annabin sai ce musu, da irin yadda suka kafirce musu ko suka bijire masa, sannan da bayanin irin azabar da Allah madaukakin sarki ya musu da halaka su da yi. To bayan ya gama labarin ne sai ce wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura. Kamar haka ne kamun ubangijin ta yake idan ya so kama wata al'umma wa hiya zalima, alhali ita al'umma din tana zalunci. Lafazin zalunci lafazi ne mai ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko babban zalunci. Babban zalunci ma'anarsa shine kafirci, kamar yadda Allah ce wal kafiruna humuz zalimun, kafirai su ne azzalimai. Kamar kuma yadda Allah ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kar ka bauta wanda ba Allah ba, wanda ba zai cuce ka ba, ba zai amfana da kai ba, in ko har sai haka to kana cikin azzalimi. Kaga nan abin da ake nufi da azzalimai kafirai, mushrikai. Kamar haka ne kuma Allah ce inna shirka la zulmun azim, lallai shirka babban zalunci. Ina fata mun kamar kuma da ke wa sarrun najwa allazina zalamu hal hadha illa basharun mithlukum afatatuna as-sihra wa antum tubsirun. Da haka da zalunci babban shine kafirci. Sai ƙaramin zalunci. Karamin zalunci shine laifin da yake daidai da kaba'ira, bai kai ya kai mutum kafirci ba. To wannan shi ma kuma ya sanawwa ila anwa, kashi kashi. Akwai zulmin insani nafsahu, dan adam ya zalunci kansa ta hanyar ga wani wajibi an ce yayi yaki, kamar an ce yayi sallah bai ba ko yayi ba daidai ba, an ce yayi zakka ba yi ba sai ko kuma yayi ba daidai ba, kaga ya zalunci kansa ta hanyar sakaci da wajibi. Ko kuma ya zalunci kansa ta hanyar zakkewa abin da aka haramta masa. An haramta masa zina amma ya je, kaga ya zalunci kansa. An haramta masa shan giya kuma ya je ta, kaga ya zalunci kansa. Ko kuma mutum ya zalunci waninsa. To zaluntar da za ka yi wa wani ko game da jininsa ko dukiyarsa ko mutuncinsa, duk wannan yana cikin me zalunci. Dan an tashi lissafi girman sa ɗaya waɗannan guda uku, wato mutum ya zalunci kansa ta hanyar rashin yin wajibi, ko ya zalunci kansa ta hanyar zakkewa haramun, ko ya zalunci waninsa game da dukiyarsa ko mutuncinsa ko kuma wato ainihin abin da ya shafi dukiyarsa. Wannan duk sunan shi zalunci. To amma bai kai wancan zalunci girma ba dan saboda wancan kafirci. Idan mutum ya mutu yana yi, Allah ba zai gafarta masa ba. Amma wannan an ce masa ƙarami ana nufin in an kwatanta girmansa da wancan, ba wai dan baya cikin kaba'ira na laifi ba, tunda dukkan su kaba'ir zunubi. Dan yayin da aka ce kar mutum ya giya, ya sha giya, ai kaga ya irta kaba kabirata min al-kaba'ir. Haka yayin da mutum ya zanto tariku salati, ai irta kaba kabirata min al-kaba'ir. Da ka an ce ƙaramin zalunci ba a nufin ba laifi. Abinda ake nufi wanda in an kwatanta shi da kafirci bai kai kafirci girma ba. Ina fatan yan wasu fahimci wannan. Da haka dai lokacin da aka ce idza akhadha al-qura wa hiya zalima, Allah ya riƙe al'umma tana azzalimar al'umma, abin da yake nufi shin ƙaramin zalunci ko babba? Babban zalunci, domin duk waɗanda suka wuce a baya waɗanda aka lissafa babban zalunci kafirci. Inna akhadahu alimun shadid. Inna fi zalika la'ayatan liman khafa azab al-akhirah. Lalle cikin wancan labari da aka kawo na kisar annabawan farko akwai aya. Abin da ake nufi da aya izina liman khafa azab al-akhirah, ga dukkan mutumin da yake jin tsoron azabar lahira. Zalika yawmun majmu'un lahu an-nas. Yini na ranar tashin kiyama yini ne da za a tara mutane gaba ɗaya don shi. Wato yau mai jima kuma da yawmin jami'i, zalika yawmun taghabun. Ranar da za a tara mutane gaba ɗaya na farko da na ƙarshe. Ina fata mu fahimta. Wa zalika yawmun mashhur.
Sannan yini ne wanda za a halarci, kowa sai ya halarta, ba wanda zai ki zuwa a ranar tashin kiyama. Kowace al'umma za a tashe ta, kuma kowace al'umma za a tashe ta tare da annabinta. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Wa naza'na min kulli ummatin shahidan fa qulna hatu burhanakum. Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim fa man utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila ila akhir al-aya. Ma'ana dai kowa sai ya zo, ba wanda zai ki zuwa. Shine zalika yawmun mashhud, yini ne da za a halarce shi, ba wanda zai fashi, ba wanda zai makara. Busa ɗaya za a yi, kowa ya tashi lokaci guda. Fa inna ma hiya zajratun wahida fa idza hum bisahira. Wa ma nu'akhiruhu illa li ajalin ma'dud. Allah ya ce wa ma nu'akhiruhu, ba mu jinkirta zuwan wannan yini ba illa li ajalin, sai dan wani lokaci ma'dudin, abin kidayawa takaitacce. Kar ka ga kiyama ba ta zo ba yau, ba ta zo ba jiya da shekaran jiya, ka ɗauka cewa ta yi nisa. Ba ta yi nisa ba a wajen Ubangiji, lokaci ne kididdigagge. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Ubangiji ya ce waɗanda ba su yi imani da tashin kiyama ba, da suke ganin tashin kiyama abu ne manisanci, amma mu muna ganin a kusa ne ya jala. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Wa ma amru sa'ati illa kalamhin basari aw huwa aqrab. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Lamarin tashin kiyama kamar kiftawar ido. Shine wa ma nu'akhiruhu, ba abin da ya sa muka jinkirta shi illa li ajalin, sai dan mun san kawai mun yi jinkirin ne li ajalin, ga wani lokaci ma'adud, abin kidayawa takaitacce. Yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi idnihi. Ranar da kiyama za ta zo, ba wata rai da za ta yi magana sai da izinin Ubangiji. Hada yawmu la yantiqun wa la yu'zanu lahum fayatazurun. Ba wanda zai magana sai da izini. Akwai waɗanda za a yi wa izini din su yi magana, annabawa da sauran mutane. Akwai kuma waɗanda za a da sauran salihan bayi, akwai kuma waɗanda za a hana magana, su ne kafirai. Wala yu'zanu lahum fayatazurun. Fa minhum, daga cikin mutane, shaqiyyun, akwai hasararre, wa sa'id, akwai kuma mai arziki, wato kishiyan hasararre ke. Fa amma allazina shaqu, amma duk waɗanda suka yi hasara, marasa arziki a lahira, fa fil nar, sakamakon su shine shiga cikin wuta. Lahum fiha zafirun wa shahiq, wato suna da wani irin kugi da raki a cikin wuta. Zafir shine yanayin fitar da numfashin nasu, shahiq kuma dawo da numfashin ta kasa. Wajen fitar da shi akwai nau'in ƙara da suke, shine ash-shahaq, wajen shine az-zafar. Wajen dawo da shi kuma akwai nau'in ƙara da za su yi, shine ash-shahaq, shine lahum fiha zafirun wa shahiq. Akwai kogin da suke wajen fitar da numfashin, akwai kogin da suke wajen shakarsa, wanda ke nuna lallai alamar fitar numfashin ba a bisa jin daɗi suke yin. An gane ko? Don haka ake kiran yunkuri da mai jego take ko mai wata matar take ƙoƙarin haihuwa take cikin naƙuda take yi, zafra, daga zafir ɗin nan ne yayi. Ai kaga tana wato ba daɗi ne, to shine zafir ne. Lahum fiha zafirun wa shahiq. Allah ya tsare. Wa qala ta'ala wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu. Ubangiji ta'ala ya ce Allah yana tsoratar da ku kansa, yana tsoratar da ku azabar, ku kiyaye, ku tsorace shi. Wa qala ta'ala yawma yafirru al-mar'u min akhihi. Ubangiji ya ce tunawa mutane ranar da mutum zai gudu daga dan uwansa, wa ko kani, wa ummihi wa abi, ya gudu daga mahaifiyarsa da mahaifinsa, wa sahibatihi, kuma ya gudu ya bar matarsa, wa banihi, da ƴaƴansa. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Kowane mutum a wannan rana yana da sha'anin da yake, kowa ta kansa yake, nafsi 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 nafsi. Haka ranar tashin kiyama take, ba maganar abuta, ba maganar haifayya, ba maganar auratayya. Nafsi nafsi, kowa na tashi ta kansa. Kaga wannan kadai ya ce samu fi tsoron Ubangiji. A nan gidan duniya ne kake da masu muku hidima, ko kake da barori, ko kake da masu banka, ko kake da muridai. A ranar tashin kiyama ba wanda zai tashi da muridai. Da ka bar ta yadda take daɗin nan ba ta fi daɗi ba.
A ranar tashin kiyama kowa za a tafi shi kadai ne, babu wanda zai tashi da yan fadarsa ko kuma wanda zai tashi da masu masa hidima. To wannan shine babban abin jin tsoro a ranar tashin kiyama. In kaga ka samu gata, to gwargwadon imanin ka ne da aikin ka na gari, amma ba gwargwadon wata sanayya ko wani connection ba. Lahira magana ce ta aiki da imani, imani da aiki. Innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Imani da aiki na gaskiya ake buƙata. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku tsoraci Ubangiji, ku kiyaye azabar. Domin lafazin takawa, kamar yadda na sha faɗa ina maimaitawa, shine ittifadul wiqaya, mutum ya riƙe wata garkuwa tsakanin shi da fushin Allah, tsakanin shi da azabar Allah. To ita ko garkuwa tsakaninka da azabar Allah, imani da aiki da garkuwa ne garkuwar ka. Baka da abin da zai kare ka daga azabar Allah saboda imanin ka da aikin ka na gari shine babbar garkuwa. Da haka malamai suke fassara takawa da cewa shine imtisalul awamir wa ijtinabun nawahi, yin abin da aka ce yi sannan barin abin da aka ce bari. Wannan shine hakikanin takawa, domin duk wanda ya haka to ya riki babbar garkuwa da za ta zai masa karo daga azabar Allah ko fushin Allah a ranar tashin kiyama. Ittaqu rabbakum, ku tsoraci Ubangijinku, inna zalzalata sa'ati shay'un azim, lalle girgizar nan ta tashin kiyama abu ne babba. Yawma tarawnaha, ranar da za ku ganta ita wannan girgiza din, ko kuma ranar da za ku ganta ita as-sa'a din, tashin kiyama din, tadhhalu kullu murdi'atin amma arba'at, dukkan wata mai shayarwa za ta shagala gabarin abin da take shayarwa. Wato mace na shayar da jariri, amma firgici da razanin tashin kiyama ya mantar da ita jaririn. Shin kankanin abu ne zai zo wanda zai mantar da mace jaririnta? Ba ƙaramin abu ne, babban abu ne. Shi yasa Ubangiji ya buga misali da mace, bai ce bai ɗa ba ma, wanda take shayarwa. Kuma lafazin murdi'a da ta'u ta'anis a ƙarshe, wato takuri, ya sha bamban da murdi'a ba tare da ta'un a ƙarshe ba. Kamar yadda akan ce ha'id, a ce ha'idatun, haka murdi ana nufin murdi'atun kuma. Kaga murdi mai shayarwa, ha kuma ha'id mai yin haila, a murdi'atun haka dai kuma mai shayarwa, haka kuma ha'idatun mai yin haila. Amma akwai bambanci, akwai bambanci a ta fuskar ma'ana a larabci. Idan an ce ha'id ba tare da tawuna ƙarshe ba, ana nufin matar da ta kai kwanakin haila, kila yanzu ta akwai haila a jikinta, kila kuma babu. Shekarun ta dai shekaru ne na mai yin haila, amma yanzu kila suna cikin sarki, sai a ce ha'id. Haka idan an ce murdi, matar da take mai shayarwa, kila yanzu akwai jaririn ta ba shi nonon yana sha, kila kuma yana ajiye yana barci a gida, ita kuma tana wani aiki, amma dai murdi ce mai shayarwa. To ga ka'ida ta larabci, dukkan wata sifa da take banci ya mace ita kadai, akan kawo ta ne a larabci ba tare da ta'u ta'anisi ba. Don amfanin zuwan ta'u ta'anisi shine don bambance mace da namiji. To wannan sifar dama ta mace ce ita kadai, mai kawo namiji a ciki? Da haka ba buƙata a kawo ta'u ta'anisi. Abinda namiji na yi mace na yi, to shine sai a kawo ta'u ta'anisi. Yanzu kamar karatu, namiji ka ce qari, mace kuma ka ce me? Qari'atun. Kamar cin abinci, namiji ka ce akil, mace kuma ka ce me? Akilatun. Shan ruwa, namiji ka ce sharib, mace ka ce sharibatun. Amma haila, namiji na haila? To sai ka ce kawai ha'id, ba buƙatar sai ka ce ha'idatu. Shayarwa, namiji na shayarwa, sai ka ce murdi'un, ba buƙatar sai ka ce murdi'atun, dan namiji baya yi. To amfanin kawo ta'un a cikin larabci shine idan an ce ha'id ana nufin mai shayarwa, kila yanzu suna shayarwar, a kila kuma yaron yana cikin yana barci ko ta kai shi reno makwabta. Amma idan an ce murdi'atun, halin ta sa nono a bakinsa yana cikin sha, ita ce murdi'atun. Idan an ce ha'idatun, Daidai lokacin da gajinin yana fita daga jikinta ita ce haɗuwa. Idan mace ta kai yaro reno a makwabta, wani abun tsoro ya faru inda take ta gudu ta manta da inda yaron yake, bai zama abun mamaki da yawa ba, duk da cewa shi ma abun mamaki ne, amma zai zama abun mamaki ga yaron yana cikin shan nono wani abu ya firgitar da ita ya mantar da ita, zai zama abun mamaki. To sai Allah ya amfani da shi. Ina jin yanzu kun gane balagar alqur'ani ne. Shine yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda wa tadha kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara. Wato ranar da mace za ta shagala ta manta da kanta, ga abu ne babba, don an kamo bayi a wajen yaƙi cikin kafirai, mata da yara, an gwamutsa su. To wajen gwamutsa su sai wata mace ta nemi ɗanta ya ɓace cikin taro ta rasa, tana ta nema, idan ta yayi ja, duk idanun sun farfito, ta bincika nan, ta bincika nan gurin, can sai ta ga yaron ƙarami ne, sai ta ɗauke shi ta ɗora kan kirjinta ta sa masa nono a baki, tana cewa ta yi haka ta rungume shi, hawaye yana fitowa daga idanunsa. Sai manzo Allah ya ribaci wannan lokacin sai ya ce da sahabbai, kun ga yadda wannan bayar Allah take son ɗanta? Suka ce gware mun gani. Yace kuna tsammanin za ta ɗauke shi ta yi wurgi shi cikin wuta? Suka ce ai ba zai yiwu ba. Yace to Ubangiji madaukakin sarki yana son bawa idan ya tuba daga zunubi sama da yadda wannan ke son ɗanta. Wannan bawan da ya tuba daga laifi, Allah na ƙaunarsa saboda tuba sama da yadda wannan matar ke son wannan jaririn nata. Shi yasa da Allah ya tashi ba da labarin masu tuba da tsarkaka a cikin Alkur'ani sai fara ambata masu tuba, ce inna Allah yuhibbu tawwabina, sannan sai ne wa yuhibbul mutatahhirin, bai ce ba al mutatahhirin sannan at-tawwabin, sai aka fara gabatar da at-tawwabun bil mahabba, lianna Allah ta'ala yuhibbuhum. Na fata muku. To amma tare da haka yadda uwa ke son dan ta shagala ta manta da shi, ka san ran tashi kiyama ba ƙaramin abu ne. Wa tadau kullu zati hamlin hamlaha, ko wace ma abuciyar juna biyu kuma za ta haife abin da ke cikin ta, ko ya isa haihuwa ko bai isa haihuwa ba. Wa taran nasu sukara, za ka ga mutane a cikin magagi, wa ma hum bi sukara, alhali ba abin da zai sa magagi suka sha ba, wato cikin maye bayan ko ba su sha abin maye ba, a rikide suke, hankali ya fita daga jikinsu, irin yadda idan mutum ya sha wani abin buguwa hankali ke fitowa daga jikinsa, to haka tsoro yasa suka zautu suka kaɗu har ma hankalinsa ya fita daga jikinsu. Walakin azab Allah shadid, azabar Allah ce mai tsanani, shi yasa kaga mutane sun kaɗu sun zautu. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ce wal man khafa maqama rabbih jannatan, wanda duk yaji tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsa yana da aljanna guda biyu. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ce wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, yan aljanna kenan, sashi zai dubi sashi ya fuskanci sashi suna tambayar juna dangane da wadansu lamurra na rayuwarsu ta duniya ko kuma halin da suke ciki a aljanna. Qalu, zaka ji sun ce inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, lalle mun kasance da lokacin da muke cikin ahalinmu a gidan duniya mushfiqina, masu jin tsoron azabar Ubangiji ne. Da haka muke taka tsantsan cikin abin da za mu ce da abin da za mu aikata, kamar yadda muke taka tsantsan cikin abin da za mu ci da wanda za mu sha da wanda za mu yi sutura, saboda tsabar jin tsoron Ubangiji. Kar mu ci abin da Allah ya haramta, ko mu sha abin da Allah ya haramta, ko mu ce ko mu aikata dangin abin da Allah ya haramta mana, sai muke jin tsoro, muke taka tsantsan, shine mushfiqina. Fa manna Allahu alaina, ga ko yau Allah ya yi mana baiwa, wa waqana azabat samum, ya tsayar da mu daga azaba mai radadi. Domin samu wato radadi ne kenan ko wahala, shine wato ainihin hayaki mai matuƙar abin nan kai azaba ta lahira, shine samu. Inna kunna min qablu nad'uhu, mun kasance muna kiran Ubangiji. Abinda suke nufi da muna kiran shi ma'ana muna bauta Ubangiji. Addu'a wa nan bi ma'anar ibada la bi ma'anar su'al, ko kuma kace ya tamilu al-amrayn ma yashmalu du'a bi ma'anar ibada wa du'a bi ma'anar mas'ala. Mun kasance muna roƙon su shi kadai, ba mu haɗa shi da wani, ko mun kasance muna bautar su shi kadai da dukkan nau'i na bauta, ba mu haɗa shi da wani wajen bauta. Shine inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwal barru rahim. Lalle Allah shine albarru, wato mai kyautatawa ga bayansa, sannan kuma ar-rahim, mai jin kai a gare su.
Imam an-Nawawi ya ce wal ayatu fil babi kathiratun jiddan ma'lumat. Ayoyi a cikin wannan babi na jin tsoro da takawa suna da yawa, sannan kuma sanannu ne. Wal gharadu al isharatu ila ba'dha wa qad hasal. Babban dai abin da nake so nuna wani ɓangare na ayoyin, ya ko riga ya tabbata na nuna maka wani sashi na ayoyi. Wato ya yan uwa, dukkan waɗannan ayoyi suna nuna bawa ya zanto cewa yana jin tsoron Ubangiji. Kaga a nan gurin za ka gane kuskuren wanda yake cewa shi ba jin tsoron Ubangiji. Ya jahilci Allah duk wanda ya ce ba jin tsoron Allah. Amma duk wanda ya san Allah hakikanin sanin Allah, to za ka yana jin tsoron Allah. Shi kuma Allah ana sanin sa ne ta hanyar sunayensa da sifofinsa, da kuma ta hanyar ayyukansa da kuma ayoyinsa. Sunaye, sifofi. Daga cikin sunayensa akwai Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, akwai Al-Mutakabbir, akwai Al-Aziz. Kaga duk wannan menene? Sunaye ne. Daga cikin sifofinsa akwai Al-Ghadab, yakan yi fushi da bayi. An gane ku? Alam tara ila allazina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim. Kaga a nan gurin Ubangiji ya yi fushi da su. Kamar kuma wanda ya kisan kai da ganganci, Allah ce wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azim. Sannan ga al-intiqam, falamma asafuna intaqamna minhum fa aghraqnahum ajma'in. To sifofin za su sa ka ji tsoron sa, kamar yadda sunayen sa za su sa ka ji tsoron sa, sai kuma ayyukansa. Ayyukansa kamar saukar da ruwa da fitar da tsirrai, kawo girgizar ƙasa, kawo ambaliyar ruwa, jarrabar mutane da waɗansu musibu, dukkan waɗannan nan su zanto aya game da abin da zai faru gobe kiyama. To kaga ta hanyar ayyukansa kake sanin sa, ta hanyar sunayensa da sifofi da kuma ayyukansa. Sannan kuma sai ka san su ta hanyar ayoyinsa, manya-manyan halittu da muke gani, halittar sama, halittar ƙasa, ruwaye, kwazazzabo, duwatsu da ma'adanai da sauran halittu na cikin ruwa da na cikin fako, wanda ke nuna samuwar Allah madaukakin sarki mahaliccin su kadai ba tare da abokin tarayya ba. To ta hanyar haka ake sanin Allah, ba ta hanyar waɗansu labarai da mutum za wanda ba su da makama ba, ta hanyar sunayensa, sifofinsa, ayyukansa da kuma ayoyinsa da ya shimfiɗa wa ɗan adam. Da ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Za mu nuna musu ayoyinmu a sama da ƙasa da kuma kawunan su. Wa amma al-ahadithu fa kathiratun jiddan. Hadisai ko dangane da tsoro to su ma suna da yawa. Fa nadhkuru minha tarafan, za mu ambaci wani yanki daga cikin su. Wa billahi tawfiq, ga man katarna hannun Ubangiji. An ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala حدثنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات: بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. فوالذي لا إله غيره إن أحدكم لا يعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم لا يعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. متفق عليه. Wannan hadisi ne shahararre, galibi baya bukatan fassara ta kalmomi daidai dan kowa ya san shi. An karbo hadisin daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare da gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu hadisi, wa huwa sadiqul masduq, shine mai gaskiya wanda kuma ake faɗawa gaskiya. Galibi idan mun zo fassara wannan hadisi mukan ce as-sadiqul masduq, mai gaskiya kuma abin gaskatawa, wanda ba haka yake nufi ba. As-sadiq mai gaskiya, amma al-masduq wanda ake faɗawa gaskiya. A nan ba na inkarin kasancewar manzon Allah abin gaskatawa, domin duk wanda bai gaskata manzon Allah ba ai ba musulmi ba ne, ba kafiri ne. Amma shin larabcin al-masduq yana nufin abin gaskatawa? Ba haka yake nufi. Kalmar larabci ta al-masduq tana nufin wanda ake faɗawa gaskiya. Waye yake faɗa masa gaskiya? Allah. Ma'ana duk abin da Allah ya faɗa masa gaskiya ya faɗa masa. Duk wahayin da aka saukar masa gaskiya aka faɗa masa.
In hukunci ne to yana cike da adalci, in labari ne to yana cike da gaskiya. Shine al-masduq. Amma idan kace as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa, wato wanda mutane suke gaskatawa. Shi kuma larabcin ko kuma shi Abdullahi dan Mas'ud ba haka yake nufi ba, yana nufin shi abin da ya faɗa gaskiya ne. Dan Allah ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa, kaga duk hadisansa gaskiya ne wanda suka inganta zuwa gare shi. Sannan al-masduq, abin da duk aka faɗa masa na wahayin alqur'ani gaskiya ne. A cikin kalmar as-sadiqul masduq ya gaskata qur'ani kuma ya gaskata hadisai gaba ɗayan su. Shi Abdullahi dan Mas'ud lokacin da ya faɗi wannan ya gaskata qur'ani kuma ya gaskata mai cewa duk abin da manzon Allah faɗa na hadisi gaskiya ne, dan wahayi ne. Ha kuma duk abin da ya isar na alqur'ani shi ma menene? Shi kenan abin da larabci ke nufi, amma ba wai mai gaskiya abin gaskatawa ba. Abdullahi dan Mas'ud ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu. Me yasa yayi wannan shimfiɗa? Dan abin da zai faɗa abu ne da ya fito daga bakin manzon Allah, ba nassin alqur'ani ya saukar ba. To sai ya shimfiɗa da cewa da abin da aka faɗa musu na wahayin alqur'ani da wanda zai faɗa shi da bakin su fa dukkanin su gaskiya ne. Dan kar wani ya bambance ya ce to ai abin da hadisin nan ya faɗa wani abu ne da ya shafi gaibu, shine gina halittar bil adama a cikin cikin mahaifiya. Akwai buƙatar a samu aya da ta yi makamancin wannan bayani kafin a yadda. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud sai ya wuce shimfiɗa cewa kuma manzo Allah as-sadiqu ne, shi kuma al-masduq ne kuma shi fi nafsi waqt. Ma'ana a nan da alqur'ani da hadisi daidai wa daida suke da juna wajen zama hujja a cikin addinin musulunci. Kar wani ce ya yarda da alqur'ani bai yarda da hadisi ba, ko ya yarda da hadisi bai yarda da alqur'ani ba. Domin wanda ya zo da su as-sadiqu ne kuma al-masduq ne. Ina fatan kun fahimci hikimar kalmar da ya amfani da ita. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi, ya ce kowane ɗaya daga cikin ku ana tara halittarsa a cikin cikin mahaifiyarsa. Ma'ana ana halittarsa a cikin cikin mahaifiyarsa tsawon kwana 40 yana ɗigon mani, nutfa. Asalin nutfa a larabci in ka duba kamus yana nufin ruwa, kowane irin ruwa. Daidai da ruwa da zaka ɗiba a cikin randa ko kuma matsa a kan famfo zaka sai sunansa nutfa, ruwa in dai a cikin kofi ne haka. To amma daga baya abin da ake kira ghalabatul isti'mal, amfani na yau da gobe na alqur'ani ya mayar da nutfa ya zanto ana nufin duban mani. Amma asalin nutfa din a larabci yana nufin me? Ruwa. Da kar ka je kana karanta wani littafin na larabci ga yi amfani da kalmar sai ka ga wani malami yana batsa ya kawo wani ya sha ruwa ya ce shariba nutfa, ka ce ya sha mani, ka buga. Ina fata fahimta. Ka fahimta cewa nutfa din yana nufin ruwa, amma a cikin alqur'ani an rinjayar da amfani da shi wajen digon mani, haka cikin hadisi. Sun mai kuno alaƙatan misla zalik, sannan ya zanto gudan jini. Lafazin alaka yana nufin gudan jini, jini da yake dunkulalle turalle. Sun mai kunu mudghatan misla zalik, sannan kuma ya zanto wato tsoka, gudan tsoka, ya rikide ya zama tsoka. To shine malamai suka ce yayin da ya zama digon mani a matsayin kwana 40 ɗin farko, ba wai duk yana ne a digon mani ba, yakan canja a hankali a hankali lokacin da 40 za ta cika, wato ya canja kuma zuwa ga mai gudan jini. Sannan yana canjawa yana canja a hankali a hankali lokacin da 40 za ta cika ya canja ya zama mai tsoka, wato a hankali a hankali. To amma dai tun daga abin da ya fi rinjaye shi sa sai manzo Allah ya faɗa abin da ya fi rinjaye, kasancewa sa ɗigon mani a wannan lokacin, duk da cewa ɗigon manin da ya ɗan rikida da kaɗan kaɗan yana canjawa, kuma ya sa masa suna gudan jini, duk da cewa a'a lokacin ya fara yin taurin da ya kusa ya zama tsoka, kuma ya sa masa suna tsoka duk da cewa ya fara canjawa da an kusan fitar da taswira da ɗan adam. Domin tun da manzo Allah ya bayyana cikin wani hadisin da bar ruwayar Muslim in ban manta ba, yake cewa kowane ɗan adam idan ya yi kwana 120 ake fitar da taswirar halittarsa, ma'ana 120 tana gama cika ana fitar da mai taswira na halittarsa, ko kwana 100 ko wani abu makamancin haka. Hadisi ne da cikin Muslim. Summa yursalu ilayhi malak, sannan a turo mala'ika, fa yanfukhu fihi ruh, aw mutum mala'ika ya busa masa rai. To kaga duk waɗannan lamurra ne na gaibu. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud ya nan, domin cikin cikin mahaifiyar mala'ikan ya shiga cikin ya busa ran ko daga waje busa.
Ba muna ta karanta hadisin ba muna ji tun muna yara, amma mu taɓa tambayar kwakwalwar mu wannan ba. Yana da kyau kar mu tambayi kwakwalwar mu, domin abu ne da ya shafi mai gaibu. Duk abin da ya shafi gaibu sallama kake, baka neman bayani filla filla. Dai yanzu idan na ce maka daga waje ya leƙa ya busa rai din, to ba ni da dalilin da ya ce mu haka. Idan na ce a'a shiga ya cikin mahaifiyar ya busa rai din, shi ma ba ni da dalilin da ya nuna haka. An turo mala'ika ya zo ya busa rai, Allah ne san kaifiyar yaya aka busa rai din, amma ni na tabbatar an busa rai tun daga shigowa da ransa ya busa. Kai ma ka tabbatar an busa rai, to amma ya rage yaya mala'ika ya busa wannan kuma sai ka baiwa Allah sanin sa. Al'amari ne na gaibi. To kaga a nan in ba dan wanda ya faɗa as-sadiqul masduq ba ne. Fa yanfuku fihi ruh wa yu'maru bi arba'i kalimat, sai a umarci mala'ika da rubuta kalmomi guda huɗu. Lafazin kalimat a nan kalima, kun san a larabci akwai kalima sannan kuma akwai mai jumla. Kalima shine kalma guda ɗaya, jumla kuma shine mai sentence, zance. To yawanci larabci aka amfani kalma ana nufin zance, ba wai ɗaya ɗayan kalma ba, ana nufin zance cikakke. Kamar da ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Bi katbi rizqihi, za a rubuta arzikinsa, wa ajalihi, da ajalinsa, kwanakin da zai a duniya, wa amalihi, da irin aikinsa, wa shaqiyyun aw sa'id, da kuma shin taɓaɓɓe ne shi, hasararre, ko kuma a'a mai rabauta ne shi a gobe kiyama. Don mala'ika zai rubuta wannan. Ina fata mu. Ashe yanzu labarin mutuwar mu da labarin mutuwar kowanne ɗaya daga cikin mu gaibu ne ko ba gaibu ba ne? Ta yaya ya zama gaibu bayan mala'ika ya sani? Mala'ikan da aka umarta ya rubuta kwanakin ka da nawa ya sani ko bai sani ba? To ta yaya ya zama gaibu? Shi ko gaibu abu ne wanda babu wanda ya san shi sai Allah maɗaukaki. To akwai abin da ake kira al-ghaibul mutlaq, gaibu sakakke wanda babu wanda ya sani sai Allah. Akwai kuma al-ghaibul nisbi, wato gaibu dangane da wasu, amma ba gaibu ba dangane da wasu. Yanzu dangane da mu mutane gaibu ne wannan, amma dangane da mala'ikan da aka sa ya rubuta shi gaibu ne ya kuma da shi ba gaibu ne tunda Allah ya sanar da shi. Kamar yadda labarai da dama da Allah bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gaibu, kaga gaibu ne dangane da sauran mutane, amma ba gaibu ba ne dangane da shi manzon Allah da aka riga aka sanar da shi. Haka shi ma in ya sanar da al'umma waɗanda suka ji su ma wannan abin ya fita daga cikin da'ira ta gaibu game da su, waɗanda kuma su riga suka ji ba har yanzu yana mai yana da'ira ta gaibu. Amma gaibu wanda yake al-mutlaq, sakakken gaibun da baya da kaidi, to shine wanda babu wanda ya sani sai Allah. Amma gaibun da Allah ke sanar da annabawa wannan ba ma ka lissafa ka ce ai annabi ya san gaibu, in ka haka sai awa mutum da a idan haka ne da kai yanzu mun san gaibu, domin kissar annabi Hudu da kissar Annabi Salihu da kissar annabi Nuhu duk gaibu da Allah kawo ta ya ce zalika min anba'il ghaibi, amma sai ce nuhihi ilayka nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. A yanzu mun karanta alqur'ani mun sani, yanzu ya zama gaibu game da mu? Bai zama gaibu ba. Ko ce eh ya zama gaibu ta wani ɓangaren, bai zama gaibu ta wani ɓangaren. Ta wani ɓangare ya zama gaibu? Ta ɓangaren sanin labarin filla filla daki daki. Yanzu kowa alqur'ani ya ba shi labarin annabi Nuhu, to amma alqur'ani ya faɗa maka cewa annabi Nuhu Bahaushe ne ko Fulatani ko Bayarabe ko Balarabe ko Bature. Sannan menene abin da ya shafi launin fatarsa, fari ne, baki ne, a dogo ne, gajere ne, babu da wannan details din. Kaga har yanzu wannan yana cikin mai da'ira ta gaibun da babu wanda ya sani sai Allah. A yanzu mu san wannan ba. Amma annabi Nuhu ya zo zuwa ga mutane yayi wa'azi tsawon shekara 950, wannan duk ba gaibu ba ne gaba da mutum da mun karanta alqur'ani mun ji Allah ya labarta mana. Ina fata mun fahimta. Wato rashin yin wannan bayanin shi ke sa waɗansu mutane sai su shiga ta wannan ƙofar sai su ce ai annabi ya san gaibu, ai waliyai sun san gaibu, ai Shehu ne sun san gaibu, amma ba sa yin bayani yadda za a fahimta wani irin gaibu kuke nufi. Ina fata mun fahimta. Don mutum baya iya sanin gaibu, wani halitta baya iya sanin gaibu da kansa sai in Allah ya sanar da shi. Ko annabi bai sani ba shi da kansa, Allah ne ya sanar da shi.
Sannan dukkan gaibun da Allah ya sanar da annabawa gaba ɗaya, da gaibun da ya koye bai sanar da su ba, da abin da ya sanar da wanda bai sani din ba, wanne ya yawa? Wanda ya sanar da su da wanda bai sanar ba, wanne ya yawa? Wanda ba sanar ba. Saboda me? Tunda Allah ce wa ma utitum min al-ilmi, duk abin da annabawa suka sani gaba ɗaya, da wanda shehunai da waliyai da salihai da ma da ba salihai ba da wanda kowa ya sani ba, Allah ce ba mu ba ku wani abu na ilimi ba sai ɗan kaɗan. Sannan ya ce wala yuqituna bi shay'in min ilmihi illa, ba abin da za su sani game da shi sai abin da ya ga dama. Sauran wanda bai ga dama ba, ba wanda ya sai sani, ko annabi ko mala'ika ko balantana wani salihi ko wani wali ko wani Shehu, babban Shehu ko dan ƙaramin Shehu ko dan tsaka tsakiya, ba zai sani je gaba. Ina fatan wannan bayanin ya wadatar. To za mu umarci mala'ika ya rubuta waɗannan al'amura, arzikin mutum da ajalinsa da ayyukan da zai yi a duniya da kuma kasancewarsa mutumin kirki ko mutumin banza, dan wuta ko dan aljanna. Wannan mala'ika riga ya kammala rubuta. To a nan ne wani sahabi ya ce da manzon Allah, tun da an riga an kammala rubutu tun muna ciki, to me za mu tsaya muna aiki? Kawai kowa sai ya zama sa a gida, abin da aka rubuta shi ne zai faru. Sai manzon Allah ce a'a, i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Ku yi aiki, aiki tukuru, kowanne za a yassare masa hanyar da aka kaddara ita ce zai. Wato ba za ka kafa hujja da wannan kakin aiki ba tunda wannan gaibu ne. Fa wallazi la ilaha ghairu, manzo Allah ce ina rantsuwa da wanda ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna, ɗayan za ka ga yana aiki irin aikin yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, har saura zira'i ɗaya tsakanin da aljanna, fa yasbiqu alaihi alkitab, sai rubutun can da aka yi wanda mala'ika yayi ya rigaye shi, ma'ana ya riske shi, fa ya'malu bi amali ahli an-nar, sai zo ya aiki irin da yan wuta, fa yadkhuluha, sai kuma ya shiga wuta. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar, lalle ɗayan ku zai iya aiki irin da yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'a, har ya zanto saura zira'i dai tsakanin da wuta, fa yasbiqu alaihi alkitab, sai ya kasance littafin can da mala'ika ya rubuta ya zo ya riske shi, fa ya'malu bi amali ahli aljannati fa yadkhuluha, sai zo aiki irin yan aikin aljanna kuma ƙarshe shiga cikin ta. To wannan hadisi ko wannan gaba ta wannan hadisi ta ƙarshe ita ce babban abin da yasa shi Imam Nawawi ya kawo hadisin, dan ya kawo shi a babin tsoro. Ma'ana ko da ina aiki kyakkyawan aiki da sallah da azumi da ciyar da miskinai, ya kamata in baiwa kaina tabbas ne dan aljanna ne? Me ya kamata in yi? In rinka jin tsoro, in rinka jin firgici, ina ta roƙon Allah ya dawo mata ne akan aikin. Dan ba wai bajinta ba ne yin aikin, abin da yake bajinta shine me? Dawwama akan aikin hatta mamat, har zuwa mutuwa. Tunda Allah ce wa abudu rabbaka hatta ya atiyaka yaqin, ba kai ka daina ba, kai har ka mutu. Dan kar ka je ka daina kuma Allah bai bara warka bayan ka daina. A'a, kai ta yi har a karɓi rayuwarka na cikin yi, wannan shi ake buƙata. To kaga wannan ita ce gabar da Imam Nawawi ya kawo hadisin saboda ta. Ƙarin bayani kuma akan wannan gaba, ya ce mutum zai aiki aikin yan aljanna har yanzu su tsakanin su da saura zira'i, ma'ana da nufin saura take kaɗan, sai ya zo aikin yan wuta ya shiga, ko ya zo yana aiki irin na yan wuta amma tsakanin shi da ita saura zira'i ya zo aikin yan aljanna ya shiga. To kaga a nan gurin, wato in muka ɗauki wannan hadisin a haka, kila wasu mu su fahimci cewa ashe ko da na ga mutum yana aikin yan aljanna bai kamata in yabe shi ba, sai in jira har sai ya mutu akai sannan in yabe shi. Sannan ko da na ga mutum yana aikin yan wuta bai kamata in kushe shi ba, sai in jira har sai in na ga ya mutu akai sannan in kushe shi. Zai ba da wannan fahimtar kuma zai ba? Ko shakka babu wani na iya fahimtar haka a ƙarƙashin hadisi. To amma yadda al'amari yake, wannan abin da zai da mutane za su iya fahimta ba shi manzon Allah ya so ya isar mana. Wancan abu na farko da na yi bayani shi manzon Allah ya so ya isar mana sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma mu fahimci cewa jumlar cewa la ya'malu bi amali ahli jannati ko la ya'malu bi amali ahli nari, kafin ka ce hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, akwai abin da ake kaddarawa dan ya zo cikin wata waya daban. Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli jannati fi ma yara an-nas, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nari fi ma yara an-nas.
To wannan jumla da ta zo a cikin wani hadisi daban ta taimaka wajen fito da me ake nufi da wannan hadisi a nan. Ma'ana ɗayan ku zai iya aiki irin aikin yan aljanna, to irin aikin yan aljanna a me? A ganin mutane da suke ganin shi. Sun ga aikin da yake aiki da yan aljanna. Don ga shi kyakkyawan aiki ne, amma shi a zuci ba da niyya. A zuci ba ikhlas, a zuci ba dan Allah yayi ba. Ina fata an fahimta. Sannan ga wani talla ya faɗo amal ahlan nas, shi ma me fi ma yaran nas, a cikin abin da mutane suke gani. Ma'ana shi an ɗora shi akan wani aiki yana tsammanin kyakkyawa ne, ya kyautata zato ga wanda suka faɗa mishi sai yake yi. Kai ko da kake da ilimin cewa abin da yake bid'a ne ko shirka ne, kana ganin aiki ne na yan wuta yake yi. Ina fata mun. To kaga a nan gurin kasancewar aikin wani irin na yan aljanna ne ana nufin abe a ganin mutane, ko yana aiki irin aiki yan wuta ana nufin abe a ganin mutane. Bari ka fito da abin fili. An zo an bai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin bajintar wani mutum da sadaukantakarsa da jarumta a wajen yaki. Sai manzo Allah ce dan wuta ne. Sai sahabbai suka razana, ya za a ce dan wuta ne? Sai aka sake fita wani yaki, sai wani sahabi ya rinka bin diddigin wannan mutum da manzo Allah ce dan wuta ne. Sai ya ga kuwa malam sai kashe kafirai ke a wajen yaki. Duk inda ya danna sai ya ɗauki rayukan kafirai. Manzo Allah na ce mana dan wuta ne, gashi na ta kashe kafirai. Ana haka sai kafiran nan suka yi taron dangi a kansa, sai suka ji masa ciwo. Ya faɗi da rauninsa, inda ya bari raunin ma na iya ɗaukar ransa, ya zanto ya yi shahada. Amma sai ya zaro wata wukarsa ko mashinsa sai cakawa kan sai kashe kansa. Wato dan jin takaici, wato irin zuciya ce ta yan jahiliya da a ce tarihi ya haddace wani ya kashe ni gara na kashe kai ne. To wannan ko imani ne ko maguzanci? Ashe ba mamaki inda manzo Allah ya dan wuta ne. To kaga su sun riga sun ba da shaidar dan aljanna ne a me? A ganin idan su, amma ba su san baɗininsa ko zuciyarsa ba. Shi ko manzo Allah tunda ana masa wahayi an sanar da shi ta fuskar wahayi ga yadda yake. Ga kuma lokacin da aka je yaƙin Khaibar, bayan an kammala yaƙin Khaibar da dama daga cikin musulmai sun yi shahada. Sai sauran sahabbai suka zo suna nunnuna mutane, su ga wannan su ce fulanun shahid, wani yayi shahada, su nuna wannan su ce fulanun shahid, wani yayi shahada, har suka zo kan wani suka ce fulanun shahid. Sai manzo Allah ce kalla, banda wannan, inni ra'aytuhu fin nar fi aba'atin ghalla, na gan shi a cikin wuta saboda ya saci wata riga ta kayan ganima kafin a raba, da haka yana cikin wuta. Ma'ana ku daina cewa wannan dan aljanna ne. Kaga shi ma wancan aila ya amalu amala ahlul jannati ne fi ma yaran nas. Wato dai jumlar fi ma yaran nas za ta taimaka ƙwarai da gaske wajen fahimtar wannan. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yu'ta bi jahannama yawma idhin laha 70,000 zimam wa ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajurruna. Wannan hadisin daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare da a gare shi. Yace manzo Allah ya ce za a zo da wutar jahannama a ranar tashin kiyama, laha 70,000 zimam, tana da akala ɗaiɗai har guda 70,000, wa ma kulli zimamin 70,000 malak, kowace akala ko ragama ɗaya wato akwai mala'ika 70,000 tattare da ita, yadurruna ha suna jan wutar jahannama. Wato abin da wannan ke nuna maka, wutar jahannama halitta ce mai girman gaske, domin a ce ga akala ko zimam, zimam dai a cikin harshen larabci yana nufin igiya da ake sawa a cikin hancin dabba don a ji daɗin sarrafa shi. Domin idan ba a sa ba a hancin raƙumi ba a iya sarrafa shi a gashi, amma in an sa ko ɗan ƙaramin yaro zai iya jan raƙumi. To wannan shine zimam a cikin harshen larabci. To shine akala kenan, ko mu ce a asirka yana jikin sa kenan, ba a jikin raƙumi asirka take ba. Dai akala.
Ibrahim Hausa ta ga haɗejanci ne wannan ina jin ko? Ina fata an fahimci wannan dai, ma'ana dai raƙumi wannan igiya da ake sa masa wannan shine akala ke. To kaga a ce akala ɗaya har guda 70,000, kuma kowace akala mala'ika 70,000 ne ke riƙe da ita. To shine waji a yawma izin bi jahannam, yawma izin yatazakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. A wannan rana za a zo da wutar jahannama. To duka waɗannan suna daga cikin labaru na gaibu da Allah ya labarta manzon Allah. Shi ko manzon Allah yake sanar da mu dan mu tsorata mu firgita mu tsoraci Ubangiji game da ranar tashin kiyama, mu yi aikin da zai tsamar da mu mu shiga cikin wata jahannama. Ya Allah ka tsare mu daga shiga cikin ta. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Wa an Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول إن أهون أهل النار عذابا يوم القيامة لرجل يوضع في أخمص قدميه جمرتان يغلي منهما دماغه ما يرى أن أحدا أشد منه عذابا وإنه لأهونهم عذابا. Wannan hadisi an karɓo shi daga Nu'man ibn Bashir, Allah ya kare da gare shi. An-Nu'man ibn Bashir ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa yana cewa inna ahwana ahli an-nari azaban yawm al-qiyamah, mafi saukin azabar yan wuta a ranar tashin kiyama, la rajulun yudau fi akhmasi qadamaihi jamratan, shine wani mutum da za a sanya garwashin wuta guda biyu a tafukan kafarsa, yaghli minhuma dimagu, amma kwakwalwar kansa tana tafarfasa saboda wannan garwashin guda biyu da suke ƙarƙashin tafukan kafarsa. Ma yara anna ahadan ashaddu minhu azaban, shi idan da za a tambaye shi yana ganin ba wanda ya fi shi tsananin azaba a cikin yan wuta, wa innahu la ahwanuhum azaban, tare da cewa shi ne yafi kowa sauƙin azaba a ranar tashin kiyama. Amma shi a karan kansa inda za a tambaye shi yana ganin shi yafi kowa tsananin azaba. Kaga duk waɗannan ababai ne da za su sa mutum ya tsoraci Ubangiji. Garwashin wuta guda biyu a ƙarƙashin tafin ƙafar mutum, amma kan mutum ya rinka tafasa, kwakwalwar mutum ya rinka tafasa yadda ruwan zafi idan an ɗora kan abin nan ke tafasa. Wa an Samura ibn Jundub radiyallahu an أن نبي الله صلى الله عليه وآله وسلم قال منهم من تأخذه النار إلى كعبيه, ومنهم من تأخذه إلى ركبتيه, ومنهم من تأخذه إلى حجزته, ومنهم من تأخذه إلى ترقوته ko tarquwatihi. Rawahu Muslim. Al-imam an-Nawawi ta al-hujza ma'qid al-izar tahta as-surra, wa at-tarquwa bi fathi at-ta'i wa dhamm al-qaf hiya al-'azm alladhi 'inda sughrat an-nahr, wa lil-insani tarquwatan fi janibay an-nahr. An karbo hadisi daga Samura ibn Jundub, Allah ya kare da gare shi, ya ce anna nabiyallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, manzon Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce minhum man ta'khudhuhu an-nar ila ka'bai, wato yan wuta daga cikin su akwai wanda wuta za ta kawo musu zuwa ga idan sawu, wa minhum man ta'khudhuhu ila rukubatayhi, daga cikin su akwai waɗanda wuta za ta kawo masa wato ainihi zuwa gwiwoyinsa, wa minhum man ta'khudhuhu ila hujuzatihi, daga cikin su akwai wanda wuta za ta kawo musu zuwa kugunsa, shine hujuzat, wa minhum man ta'khudhuhu ila tarquwati, daga cikin su akwai wanda wuta za su kawo masa zuwa ga gindin wuyansa. Rawahu Muslim. Wato matsayin kowa a cikin wuta daban-daban ne kenan, gwargwadon girman kafircin mutum ko laifinsa, gwargwadon irin ƙonuwa da kuma wahala da zai sha a ranar tashin kiyama. Shi yasa munafikai suka rumunto su ne ƙarshen kasa a cikin wuta. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Al-imam an-Nawawi ya ce al-huduza a cikin harshen Larabci ma'aqad al-izar, wurin da mutum ke daura farjalle lokacin da mutum zai aikin haji, ba kugun sa kenan ta tura wato kasa da cibiya.
Wa tarkuwa, lafazin tarkuwa a cikin larabci idan kai wa ta'un din fataha kai dhamma akan kafin, hiya al'azmu alladhi inda zubratin nahari, shine kashin da ke nan daidai ramin wuya. A nan ramin makogaro ɗin nan akwai kashi a nan wurin, to shine ake nufi tarkuwa a cikin larabci. Ma'ana kaga dai matsayin su na azaba daban-daban, wani wuta ta kawo masa ma'alwallantarsa daidai idan sawu, wani wuta za ta kawo masa gwiwa, wani kuma za ta kawo masa kugunsa, wani kuma wuta za ta kawo masa hatta gindin wuyansa. Allah ya tsare. To waɗannan kuwa duk ba sa cikin ma wanda ya fi sauƙin azaba, domin wanda yake cikin sauƙin azaba mun karanta shi da shine wanda garwashin wuta guda biyu ne a ƙarƙashin mai ta kafarsa, amma tare da haka kwakwalwar kansa tana ta farfasa. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: يقوم الناس لرب العالمين حتى يغيب أحدهم في رأسه إلى أنصاف أذنيه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar, Allah su kare da gare shi. Yace mutane za su tsaya a gaban Allah ranar tashin kiyama, shine yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Mutane za su tsaya, za su tashi daga cikin kaburbura a gaban Allah ranar tashin kiyama dan sakamako, hatta ya ghiba ahaduhum fi rashihi, har sai wani ya bace bat a cikin gominsa, ila an fafi udunaihi, gumi ya kama masa har ya zuwa ga fatun kunnuwansa, wato gumin da ya taru yake cikinsa har ya kai masa ina fatun kunnu. Warrashu al'araq, abinda ake nufi da arrashu a cikin larabci shine al'araq. Karin bayani kan wannan hadisi zai zo cikin wani hadisi nan gaba. Wa an Anas radiyallahu anhu qala: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبة ما سمعت مثلها قط. Anas dan Malik yake manzon Allah yayi mana wata hutuba ban taba jin irin ta ba tun da nake. Fa qala, ya ce da mu: law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kaseera. Yace wallahi da kun san abin da na sani da kun yi dariya kaɗan, da kun yi kuka da yawa. Fa ghatta ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wujuhahum wa lahum khanin. Sai sahabban manzon Allah tsira da abin da tabbata suka rufe fuskokinsu da zanen da ke kansu ko kuma tufafinsu, wa lahum khanin, suna wani irin kuka wanda kake jin sautin shi ta hanci, shine khanin, kukan da za a rinka jin sautin yana fitowa ta hanci. Ya suna wannan kukan kenan a Hausa? Wallahi dai ban sani ba, na yi ta bincike na rasa kalmar Hausa mai wannan ba, kila akwai sheshege. Kun dai fahimci larabcin dai, amma dai ni ban san Hausar ba gaskiya. Khanin dai a larabci abin da yake nufi kukan da mutum ke fitar da sauti ta hanci. A ba gurnani ba ne wannan. Wannan hadisi muttafaqun alai. Wa fi riwayatin balagha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an ashabihi shay'un fa khata. A wata riwayar wani abu ya isa wajen manzon Allah game da sahabbansa, da haka sai tashi ya huɗu ba. Fa qala, sai ya ce da su: uridat alayya aljannatu wan nar, an nuna mun wuta, an nuna mun aljanna. Fa lam araka al-yawm fil khairi wal shar, ban taba ganin irin wannan yinin ba wajen alkhairi ko sharri. Alkhairin da na gani ban taba ganin irin su ba, domin duk wanda ya ga aljanna kan ai ya gama ganin makula ta alkhairi. Sharrin da na gani ban taba ganin irin sa ba, duk wanda kan aka nuna wuta ai an nuna masa makula ta sharri. Yace an nuna mun wuta, an nuna mun aljanna, ban taba ganin alkhairi da sharri irin yau ba. Law ta'lamuna ma alam la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira. Inda kun san abin da na sani da kun yi dariya kaɗan, kun yi kuka da yawa. Fama ata ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam yawmun ashaddu minhu. Anas dan Malik ce babu wani yini da ya taɓa zamantowa mai tsanani akan sahabban manzon Allah irin wannan yini. Ma'ana ya ga yadda suka hankalinsu ya tashi da kaɗuwa saboda abin da manzon Allah ya faɗa. Ghattaw ru'usahum wa lahum khanin, dukkan su sun rufe fuskokinsu suna kuka, wa lahum khanin, ana jin sautin kukan na fita ta hanci. Malati al-khanin bil kha'il mujama huwa al-buka'u ma gunna, kuka tare da gunguni.
Wanti shaqi sauti min al-anf, mutum ya rinka shakan numfashi ta hanci lokacin da yake kukan. To wannan shine al-khalil a larabci. Kulle? Kunne. To babu laifi, wannan dai za mu rubuta mu ajiye. Kaga irin wannan idan mutum yana da exercise, wallahi kar ku dariya ba, haka yare. Yanzu wannan na tabbatar akwai shi a Hausa, amma ni ban sani ba ne ba. In ka je ka samu wanda yake mayan Hausa sai ya faɗa maka. Kunne. To mu ɗauka a wajen wannan ba mun samu sanadi yau daga wajen ka kenan ko shakka ba. Wa an al-Miqdad radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul tuduna ash-shams yawm al-qiyamati min al-khalq. Manzon Allah ce za a kusanto da wuta ga mutane ranar tashin kiyama. Al-khalq halittu, za a kusanto da wuta zuwa gare su ko dab da su a ranar tashin kiyama. Hatta ta kuna ka miqdari mil, har ta zanto tsakaninta da kawunan su kamar mil. Qala Sulaym ibn Amir ar-Rawi an al-Miqdad, Sulaym ibn Amir wanda shi ya rawaito hadisin daga al-Miqdad, Allah ji Allah kare da gare shi, ya ce fa wallahi ma adri ma ya'ni bil mil, ya ce wallahi ban san ba abin da yake nufi da mil a cikin wannan hadisi. A masafatal ardi am al mil alladhi tuktahalu bihi al ayn, shin ratar tafiya ta ƙasa ta mil ɗaya yake nufi tsakanin wuta da kawunan mutane, ko kuma a'a tsinken da ake sawa a taɓo kwalli a sa kwalli a ido, ya sunan shi ma? Eh, mushi. Ma'ana shi yake nufi da wannan hadisin ko kuma yana nufin ratan tafiya? To yanzu idan ma an ce abin da ake nufi shine kusanto da wuta tsakanin da kawunan mutane shine mil ɗaya kaɗai, ai kaga ba ƙaramin abu ne ba. To ballantana idan an ce tsakanin wuta a rana kai da kawunan mutane wato shine daidai da tsinke da ake sa kwalliya ido, kaga ai abin ba kankani ba ne ba. Yanzu tsakanin mu da rana yadda malamai suka faɗa musu na kimiyyar sararin samaniya me suka ce? Mil nawa? Miliyoyi ne ba. Amma ga shi mutum yake jin zafi. To ina ga idan an kusa da ita? Kaga an bai wa Allah mutum ya ji zafin ke. Yace fa yakunu nasu ala qadri a'mali, mutane za su kasance a bisa gwargwadon aiki fil araqi wajen gumi da zai lulluɓe su. Fa minhum man yakunu ila ka'bai, akwai wanda gumi zai kai masa zuwa ga idan sawunsa. Wa minhum man yakunu ila rukbatayhi, akwai wanda gumi zai kai masa zuwa ga gwiwoyinsa. Wa minhum man yakunu ila hiqwayhi, akwai wanda gumi zai kai masa ya zuwa ga kugunsa. Wa minhum man yuljimuhu al-araqu iljaman, akwai wanda gumin zai haɗiɗiye shi iyakacin haɗiɗiyewa. Wa ashara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yadihi ila fi, manzo Allah ya nuna zuwa bakinsa, yayi nuni da hannunsa zuwa ga bakinsa. Yuljimuhu iljaman, wato gumi zai kawo masa hannun gumi yayi masa ragama, domin al-lijam shine linzamin doki. Kaga lijam da larabci, da Hausa kuma linzami. Kaga dai ina jin dan wani wayo ne Hausa suke suka sace kalmar suka hausantar da ita ne, tunda yare na shiga cikin yare, za ga wani yaren to yuljimuhu iljaman, wato sai manzo Allah ya nuni da hannunsa, akwai wanda gumi zai masa wato linzami, sai ya nuna bakinsa. Wannan ya nuna linzami a ina ake zafi? A baki ake sa shi. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito. To kaga ranar da mutum zai je samu kansa kan wannan, lalle ya mata rana. Gwargwadon aikin ka na gari, gwargwadon da zaka samu tsaro. Yanzu wani gumi ya kawo masa ma'alwallanta, wani ya kai gwiwa, wani ya kai wuya, wani ya kai masa har baki, yana masa linzami. A daidai wannan lokacin waɗansu suna ƙarƙashin inuwar al'arshi ranar da babu inuwar sai inuwar al'arshi. Ta fi zillahi ta'ala yau la zilla illa zillu, ranar da babu inuwar sai inuwar Allah. Kaga lalle wannan na nuna tashin kiyama rana ce suke buƙatar tanadi, tanadi na imani, tanadi na ayyuka na gari. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, an karbo daga Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce Ya'rafu an-nasu yawm al-qiyama, mutane za su haɗa gumi a ranar tashin kiyama, hatta yuzhaba araquhum fil ardi, har ya zanto tsawon gumin mutane ko yawan gumin mutane zai gudana a cikin ƙasa 70 zira'an, wato tsawon zira'i 70. Wa yulzimuhum hatta yablugha azanahum, gumin nan zai haɗiɗiye su ko ku ce zai musu linzami har ya kai zuwa ga kunnuwansu. Akwai wanda gumi zai kai masa har kunnu. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Wa ma la yazhabu fil ardi ay yanzil wa yaghus, wato gumin da zai fita daga cikin mutane zai gudana cikin ƙasa ya nutse har ya yi tsawon zira'i 70 bayan wanda ya lallabe zuwa nan ƙasa. Kaga lalata kiyama. Wa anhu qala kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam idh sami'a wajibatan. An karbo daga Abu Hurairah ya ce mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah tabbata gare shi, idh sami'a wajabatan, yayin da ya ji wani irin ƙara shine wajaba. Fa qala sai ya ce atadruna ma hadha, kun san menene wannan? Qulna Allah wa rasuluhu a'lam, sai muka ce Allah da manzon sa ne suka sani. Qala sai ya ce hadha hajarun rubiya bihi fin nar, wannan wani dutse ne da aka yi wurgi da shi cikin wuta منذ 70 kharifan, tun shekaru 70 da suka wuce. Fa huwa yahwi fin nar al'an, a yanzu ne yake isa cikin ƙarshen wuta. Hatta ta ila qariha, har ya kai zuwa ga makurarta daga ƙasa. Fa sami'tum wajibataha, sai kuka ji ƙaran fadawarsa. Wato kaga wannan na nuna zurfin wutar kenan. A ce an jefa abu tsawon shekara 70 yana tafiya sannan ya kai ƙarshen ta. Wani irin rami ne wannan? Kaga ka haɗa kuma da tana da linzami har 70,000, kuma kowane linzami mala'ika 70,000 ke riƙe da shi. Wace irin halitta ce wannan? Allah tsare mu daga azabar wutar ranar tashin kiyama. Lafazin wajaba ina nufin ƙaran faɗawar abu. Akan ce wajaba ana nufin ya faɗi. Wajaba yajibu ya faɗi ko yana faɗuwa. Fa idza wajabat junubuha fa kulu minha wa at'imu al-qani'a wal mu'tar, ay idza saqatat junubuha. Wannan lafazin al-wujub a larabci kenan kafin a yi amfani da shi a istilahi wanda ake nufin mai zaman abu wajibi. Wato idan an ce alwajib, wato abin da ya faɗi. Kamar yadda wadansu suka ce ata'at banu amrin amiran nahahumu an islim hatta kana awwala wajibi. Ana kaga awwala sajidin fil harbi kenan. Wa anhu radiyallahu anhu, lafazin anhu na koma zuwa gaba Abu Hurairah. Oh, da karanta wannan ko? وعن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان. Adi bin Hatim ya ce manzon Allah ya ce cikin ku babu wani mutum ɗaya face sai Allah ya yi magana da shi shi da shi, babu mai tafinta a tsakaninku. Fa yanzuru aymana minhu, mutum zai duba dama, fala yara illa ma qaddam, ba abin da yake iya gani sai abin da ya gabatar. Wa yanzuru ash'ama minhu, ya duba hagun dansa, fala yara illa ma qaddam, ba abin da yake gani sai wanda ya gabatar. Wa yanzuru baina yadayhi, ya duba kuma gaba da shi, fala yara illa an-nar tilqa'a wajhihi, ba abin da yake iya gani sai wuta a saitin gabansa. Fattaqun nar walau bi shiqqi tamra, ku tsare kanku daga azabar wuta ko da da rabin dabino. Ma'ana karkare da aikin alkhairi da za ka yi komin kankanta, ba ka san ba me Allah ya karɓa cikin ayyukanka ko wanne zai karɓa cikin ayyukanka. Sannan in dai dan abin da kake da shi kenan, kar ka ce saboda kaɗan ne ba zan bayar ba, ka bayar da kaɗan ɗin kila zan to shine sanadiyar tseren ka daga wuta a ranar tashin kiyama. Hadisi na ƙarshe da za mu tsaya a kansa, wa an Abi Dharr radiyallahu an, dan na ga lokaci ya riga ko ba za mu iya kammala babin ba. Wa an Abi Dharr radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abu Dharr al-Ghifari ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah tabbata gare shi ya ce Inni ara ma la taraw, lalle ni ina ganin abin da ku ba ku gani. Wa asma'u ma la tasma'un, kuma ina jin abin da ku ba ku ji. Asfatis sama'u, ya ce sama ta yi ƙara. Wa hukka laha an ta'itta, ya cancanta gare ta ko ta yi ƙara. Ma fiha mawdi'u arba'i asabi'a, a faɗinsa mai babu inda zaka sanya yatsa guda huɗu illa wa malakun wadi'un jabahatahu sajidan lillahi ta'ala, face akwai mala'ikan da ya ɗora goshinsa yana sujada ga Allah. Wallahi law ta'lamuna ma a'lam, manzo Allah ce wallahi inda kun san abin da na sani, la dhahiktum qalilan, da kun yi dariya kaɗan, wa la bakaitum katiran, da kun yi kuka da yawa. Wa ma talazzaztum bin nisa'i al furs, da ba ku more da matan ku ba kan shimfiɗin ku. Wa la kharajtum ila su'udati taj'aruna ila Allah ta'ala, da kun fita filin Allah cikin sahara kuna ta kugi kuna raki kuna neman Allah ya yafe. Manzo Allah ce da mun san abin da ya sani da haka za mu. Amma jahiltar mu san wannan abin ba, shi yasa muke sakewa har mai wadannan sauran ababai na duniya. Ya taɓa faɗa ma cikin wani hadisi, ya ce an nuna mun azaban kabari, ba dan kar ku binne dangin ku ba da na roƙi Allah ya nuna muku azaban kabari, amma ce da idan har ko gani ba wanda zai da dan uwansa ya mutu ya ɗauke shi kai shi makabarta. Ya gwammace ya bar shi dabbobi su ci a madadin ya je ya saka shi ramin da kila wannan azaba ta same shi. Kaga wannan ababai ne da Ubangiji subhanahu wataala ya ɓoye su, a bai sanar da mutane su ba don mutane ya zanto sun samu ababai guda biyu. Dan in aka sanar da su wancan kila wani sai da bai tsammani, to kuma ba a san sai da bai tsammani daga arhamar Ubangiji. Allah ce lafiya su min rahillah, innahu la ya'tu min rahillah illa al-qawmul kafirun. Kar ku bai tsammani daga rahmar Ubangiji. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito, wa qala hadithun hasan, shi hadisi ne hasan. Wa asat bi hamzati al-hamzati wa tasdid at-ta, lafzan asat zaka wa al-hamza fataha, zaka yi shadda akan ba. Wa ta'itu mudari din sa bi fathi ta wa ba'daha hamzatu maksura. Wal atitu, abin da ake nufi da al-atitu a cikin harshen Larabci, sautul rahli wal qatabi wa shibhihima, wato sauti na sirdin raƙumi shine ar-rahl, wal qatab shi ma dai sirdin raƙumi da kenan, wa shibhihima ko wani su. Ma'anahu abin da dai yake nufi da hadisin, anna kasrata man fi sama'i min al-mala'ikati al-abidin qad asqalatha hatta asqat. Yawan mala'iku da ke sama suke ibada ya nauye ya sama har tana ƙara, kamar yadda idan mutum mai nauyi zauna kan sirdin raƙumi ana tafiya yana jijjigawa sirdin ke ƙara, haka ita ma sama take ƙara saboda nauyin mala'iku da ke kanta. Kaga wannan kuma na nuna yawan mala'iku, ma ya alamu junud rabbika illa. Sannan kowanne ɗaya daga cikin su na cikin ibada, wannan ke nuna wadatuwar Allah ga barin bayi. Ma'ana in ka kibota Allah baka rage shi da komai ba, kuma in ka kibota masa ga waɗansu bayan suna yi kuma sun fi ka yawa. To ina ganin saboda haka nan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi ya yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan mai tambaya ta farko yana cewa ni mutum ne mai yawan fushi, kuma sai ya zanto ni ke kulawa da mahaifinmu baya da lafiya. Sakamakon yawan fushi na wani lokacin da kan yi masa tsawa ba dan ina so ba, yaya hukunci na? Hukuncin ka shine kashi a ƙarƙashin hani. Inda Ubangiji ta Allah ce wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Wato kar ka faɗa mahaifanka ko da tak, ko da ko da tsaki kamar bai halatta kai wa mahaifinka. To balantana kuma tsawa. Allah ce qul lahum qawlan karima, ka faɗa musu magana ta mutunci da girmamawa. Da haka ƙoƙari za ka yi ka yaƙi kanka ka hana kanka fushi din, musamman wajen mu'amalar mahaifinka. Idan har kana so ka tsira daga azabar Allah ranar tashin kiyama, ko kuma har kana son Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarka. Amma kar ka kafa hujja da yawan fushin ka rinka wa mahaifinka tsawa, wannan ba daidai ba ne.
Wannan kuma yana cewa ina tambayar wanda suke da kowanne sauƙi ne saboda na gaji sosai da sosai, ban san me ya faru ba. Dan Allah malam, ni dan Tijjaniya ne. To amma a sakamakon sauraron karatunka a kafofin yaɗa labarai ya sa na fahimci tafarkin sunnar Manzon Allah. Akwai 'yan tambayoyi na kamar haka. Na farko, shin za a iya yin nafila bayan kammala sallar jami'i a masallaci? Eh, ana iya sallar nafila bayan an kammala sallar jami'i. Kuma kar ka manta da cewa ma akwai nafilin da ake kira arrawatib, raka'a 12 a yini, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukan wanda yake kiyaye su Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Biyu ta raka'atan al-fajr, sannan sai raka'a shida lokacin azhar, huɗu kafin azhar, biyu bayan ta. Kaga in ka hada raka'a takwas kenan. Daga nan sai raka'a biyu bayan maghrib, kaga ya zama 10 kenan. Sai raka'a biyu bayan sallar isha'i, to kaga waɗannan idan ka hada su zama raka'a 12. Su ne rawatib wanda manzo Allah ya yi horo da a rinka yin su. Da haka za ka iya zuwa cikin masallaci in kana so, za ka iya bari kuma sai ka je gida ka yi in kana so. Da haka ba laifi ba ne idan mutum ya yi nafila a cikin masallaci. Sai dai manzo Allah ce ij'alu min salatikum fi buyutikum wa la tattakhuzuha qubura. Wani kaso na sallar ku ku sa shi a cikin dakunan ku a gidaje, kar ku rigi dakunan ku kamar makabarta. Ma'ana irin yadda ba a sallah a makabarta, kar ku rigi dakuna su ma su zanto ba a sallah a cikin su. Sannan shin za a iya zama a yi wata ibadar a masallaci bayan kammala jam'i? Me zai hana in dai ibadar nan shar'antacciya ce kuma akan tsarin koyarwar manzon Allah take, ba bid'a ba ce, mutum zai iya tsayawa bayan kammala sallar farilla. Zaka iya tsaya kai karatun Alqur'ani ko ka ci gaba da zikirin Allah ta fuskar haila, tasbihi da sauransu, ko ka ci gaba da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Duk zaka iya yin waɗannan. Sannan da ƙarshe gaba ɗaya ya yi mana fatan Allah ya saka mu cikin jannatul firdaus. Muna fata amin summa amin. Wannan kuma ya ce nasihar da aka yi sati 2 da ta wuce game da waɗanda suke da abin hawa su dinga tallafawa waɗanda ba su da shi wajen zuwa karatu ta yi amfani. Ya ce domin rannan na tafi an tashi daga karatu sai waɗansu ‘yan uwa suka zo wuce na keke, ni ko na tafiya a ƙasa, sai suka tsaya suka biya mun kuɗin a caɓa zuwa unguwar da zani. Da haka muke fatan dai ‘yan uwa da su ci gaba da yin wannan abu. Sannan ya yi magana zuwa ga principal na wata makaranta ko wanda yake tursasa ɗalibai su aske gemu. Ina ga kuskure ne ko jahilci, ko dai zanto ya jahilci cewa shi gemu din sunnar Manzon Allah ne. Wannan ba abun mamaki ba ne jahilci haka. Na makaranta ce ta boko kuma kila bai yi karatun addini ba shi principal. Saboda haka a nan zai iya jahiltar muhimmancin gemu cikin addinin musulunci. Shi sai ya ga cewa kamar yara yan sakandare rashin kunya ne su da gemu ba iyayen su tsayar ba. To shi gane yake ma tarbiyya yake koya musu a irin wannan yanayi. Ta iya yiwa kuma a dan bid'a ne, yana so ya tursasa wa yara za su sunnar Manzon Allah. To wannan kaga sai an tattauna da shi principal din ko an gaishe sannan za a iya sanin wannan. Ina ga yana daga cikin abin da zai taimaka masa a rubuta masa nasiha a rubuce a kai ofis ɗinsa. Ba lallai ba ne sai kai ɗalibin makarantar, kila a gane ka in ka je kaiwa ko ma sun da ya ganka ya shaida cewa kai ne ka kai, kuma zuwa tsare ka a san ya yi maka bulala. Duk wannan bata gagara ba tunda dai kai ɗalibi ne a wajen. Amma ta hanya daban ko ba ta hanyar ka ba. Idan an san irin waɗannan nasiha ake musu a faɗakar da su, kuma lokacin da za a yi wa mutum nasiha sai a yi masa da lafazin da zai karɓa. Kada ce ya kai makiyin sunna la'anan ne, mun ji duka hana a da gemu a makarantar ka dan tsabar faɗa da sunnar Manzon Allah, to wallahi kake yayi kanka wuta tana nan tana jiran ka. To kaga wannan ban tsammanin zai tasiri sosai da sosai. Amma kin da mu san cewa tarbiyya ce yake son yayi, yadda yake ƙoƙarin tarbiyyar da yara da ɗabi'a da halaye sosai, dai kuma ga wani kuskure da ake ganin ya kamata a faɗakar da shi dan ya ciki, dan ya daina, ya cike kamala da yake da ita kamala ta bani adam. A yi bayanin gemu ɗin da kuma hadisan da suka ce a bari, a kwatanta A faɗa masa bambanci da ke tsakanin sunna da kuma al'ada. Al'adar da mutane ba sa barin gemu, ko kuma alal akalli yara ba sa barin gemu sai bayan sun zama manya. Amma a sunnance kuma shi gemu lokacin fitowarsa shine lokacin tsayar da shi. In ya fito kawai a tsayar da shi, ba a cewa sai mutum ya kawo wasu shekaru su. Ina ganin an yi wannan kila Ubangiji ya taimaka ka ga ya fahimta ya daina wannan faɗa ɗin. Sai kuma haƙuri mu dakata a haka. Ina ba da uzuri cewa sati mai zuwa ina kyauta da san zan ɗan yi wata tafiya, kila kuma ba zan dawo kan kari yadda har in dawo in zo mu yi karatu. Ina shakka haka, a madadin in yi ya zanto na yi alƙawari ban cika ba, sati mai zuwa idan Allah ya kai mu zai zama ba karatu kenan sai mai bi masa. Asabar mai zuwa zai zanto ba karatu kenan sai Asabar ɗin da take bi.